Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 12. Ya kasa tantance mai zai yi wa fushi, sai yake kame-kame a cikin zuciyarsa kala-kala. Yana fitowa ya sake duƙawa dab da gadon mahaifinsa, ya riƙe hannayensa. A hankali ya ɗora gefen fuskarsa a tafin hannunsa na dama. Yana so ya yi magana amma abin ya ci ƙarfinsa, zuciyarsa ta gaza ba shi damar amayar da abin da ke ransa, sai kawai ya miƙe ya daidaita kwanciyar mahaifin nasa, ya nufi waje, yana jin zuciyarsa na sake tsitstsinkewa, ya nufi ayarin taron mutanen da ke zaune a manya-manyan shimfiɗu na alfarma, kowa ka gani yana addu'a ne, ana zaune ga dukkan alamu shi ɗin kawai ake jira, domin a lokacin da ya ƙaraso tun kafin ya je wajen da zai zauna, manya-manyan malaman garin da limamai suka miƙe sai sarakunan, hakan ya sa gaba ɗaya jama'ar gari suka miƙe, ya zamanto kusan hankalin kowa a kansa da tarin idanuwa. Dakatawa ya yi yana bin mutane da kallo, sai kuma ya sadda kansa yana jin bayanin limamin babban masallacin masarautar da kuma masallacin Idi. Ajiyar zuciya ya sauke ya gyaɗa kai, ya kai dubansa wajen Rislan, da ido ya yi masa alamun ya ƙaraso mana, hakan ya sa Rislan ƙarasowa dab da shi, suka fara yin gaba, don zuwa ɗakin da aka killace gawar aka gama kintsa ta, su ne suka fara ɗauka daga gaba, sai mutane huɗu, wasu daga tsakiya biyu daga ƙarshe aka fitar da ita, aka ajiye aka sallace ta, sannan aka nufi maƙabarta aka binne aka juyo. Tun da aka wakilce shi wanda ya fara shiga kabarin mamacin yake jin tamkar hawan jini na dab da buge shi, don ya san me hakan yake nufi, amma kuma tarin abin da ke kai kawo a zuciyarsa a yau ɗin ya fi komai ƙarfi, don duk yacce ya so hana hawayensa zuba, sai da ya zubar, a lokacin da ya ga yau an turɓune Baba a ƙarƙashin ƙasa, shi kenan an ƙare, duk sarautar shi, duk arzikinsa, komai da komai ya tsaya a nan, an ƙare, shi kenan a yanzu mamacin sai shi sai halinsa, ko mai ya aikata a duniya daga yanzu zai fara girba, ba zancen sai ƙiyama ya tsaya, shi tasa ƙiyamar ta tsaya kenan. Hakan ya sake rikita tunaninsa, balle da ya runtse ido ya hango shi ɗin waye, sai ya ji ina ma zai ga mamansa a yanzu, babu abin da zai hana shi duƙawa ya fashe mata da kuka da faɗin yaya zai yi da ransa. Tamkar a mafarki suka ƙarasa fada, kamar a mafarki yake kallon yacce aka je ɗakin mahaifinsa da manyan sarakuna da likitan mahaifinsa, wanda ya gabatar da jigajigan dalilan da mahaifinsa ba zai iya riƙe sarauta ba, wacce manyan garin da sarakuna maƙotan garin suka yi amanna da bayanin likitan da kuma abin da idanuwansu suka gane musu. Mahaifinsa yana kwance tamkar ba rai, yana amsar ƙarin ruwa. A irin lokacin ne suka tasa ƙeyarsa, jiri na ɗibarsa, ya saka hannunsa da sauri ya kama ƙofar babban falon mahaifinsa, idanuwansa a kan matan mahaifinsa, su ɗin ma a tsaitsaye suke, labarin zukatansu a bayyane a saman fuskarsu, tashin hankalinsu da damuwarsu ya kasa ɓoyuwa a saman fuskokinsu, suna yi wa abin kallon wani iri, sai dai ba su fidda rai ba, don tun da aka sanar cewa kafin a tabbatar da ko waye sarki sai an yi zaman da akan yi idan abin ya zo da rikici, sun tabbatar da wahala a ɗora Yusuf sarki a yau. Cikin kamilalliyar murya bayan an yi wa dogarai da ke rakaɗi alamun su fice, Sarki Shahid ɗan Abubakar ya ƙaraso dab da Yusuf da ke tsaye, ya saka ƙwayar idanuwansa mai ɗauke da abin kwalli cikin nasa, duk da rawanin da ke jikinsa da kuma shiga irin ta sarakai, bai hana shi sassauta rawaninsa ba, duk da tsaurinsa da riƙon da yake yi wa rawani matsayin abin da ya fi komai kusanci da shi a suturar jiki, sai da ya sassauta rufewar fuskarsa, har fuskar ta bayyana a idanuwan Yusuf. Fuskar da dama ba baƙuwar Yusuf ba ce ba, domin ƙyar ta san ƙyar ne sukan haɗu a filin basketball a matsayin friend su buga ƙwallo, shi Shahid fuska a bayyane, amma babu wanda ya san waye shi, sau biyu ko ukun mutane wajen, shi kuwa Yusuf a matsayinsa da tasa darajar wacce take hana shi walwala, don ya tsani ya fita a rinƙa sada masa nan ba ya so. A tausashensa da yanayin isarsa ya ce, "Faɗuwa za ka yi ne Maliki?" Yusuf ya zuba masa ido, yana ji tamkar ya buɗi baki a gaban kowa ya ce, "Shahid, ba na son rainin hankali.
Ko ya riƙe shi ya ce ka rufa min asiri ka gudu da ni, amma ba dama, don kowa idanuwansa a kansa ne, ciki har da Sarkin Agadas, wanda ya yi wa likitan Abba alamun kar ya fita, don a yau ko a some ne sai sun tabbatar da wanda ya cancanci mulkin talakawa a kujerar da ta dace da shi, za su ga su da waliccin masu aƙidar waye asalin mai aƙida, sarki ko masu riƙe da mulki. A hankali ya kai tattausan hannunsa wajen goshinsa da ke yamutsa masa ya ɗan murza, hakan ya sa likitan matsowa da girmamawa ya ce, "Ko za ka zauna na auna jininka sir?" Sosai ya so yin rigiza ya zube a wajen nan, ko da zai daɗa ƙeyarsa da ƙasa ne, don ya samu suma mai kyau wacce za ta ɗan ja shi har a naɗa Sarki Rislan. Sai kunnayensa suka jiyo masa magana ta aboki kuma tsara a wajen mahaifinsa wato Sarkin Agadas. A tausashe ya ce, "Ba maganar zama, insha Allah ko da a some ne sai mun tabbatar da shi a ɗakin taron can, daga nan kuma sai mu tsaya da jajircewa da addu'a har Allah ya tabbatar da shi a kan kujerar da take tasa, in ya so sai mu farfaɗo shi ya amshi abin da yake nasa don aiki ne babba Malik." Hankalinsa ya ɗugunzuma ya tashi, amma kuma sai ya riƙe kansa da kyau yana bin su da kallo har aka bar shi daga shi sai Shahid. Da murmushi Shahid ya miƙa hannunsa ya riƙe nasa na dama, da ɗayan hannun kuwa ya mayar da rawaninsa ya rufe sosai fuskarsa, sannan ya masa alamun su je, ba shi da yacce zai yi sai ɗaga ƙafa da bin bayansa, domin ya sani dole zai je ɗakin can, sai dai abin da ba su sani ba, shi ɗin da kansa zai zaɓi Rislan ne a matsayin jagabar talakawan tsatsun-burum. Suna fitowa aka ɗora masa alkyabba fara dal mai tsayin gaske, bai ankara da sauran rigimar da ke gabansa ba, ya ga yamaɗiɗin mutane a kansa, duk kuwa da rasuwar da aka yi bai hana su busa ba, wato ɗaya daga cikin abin da ya fi ƙona masa rai, don ba zai taɓa mantawa ba, a lokacin da aka naɗa Baba sarauta, an dawo daga binne mahaifinsa, aka saka masa busa, hakan ya sa ya fashe da kuka, yana yi tun ƙarfinsa, amma sai da aka naɗa shi, yana kuka Hajiya na hawaye, Honorable na taya ɗan uwansa kuka. A lokacin da suka nufi babban ɗakin taro, a lokacin matar Honorable mai ɗakin tsakiya ta yanke jiki ta faɗi somammiya, domin ɗuf ba numfashi a tare da ita. A rikice 'ya'yanta da abokiyar zamanta, wacce ta yi iya yinta ita ɗin ba ta suman ba, suka yi kanta. 'Ya'yanta na kuka suna kiran sunanta, su huɗu, 'yan mata uku namiji guda ƙaraminsu, sai 'ya'yan uwargidan da ita uwargidan, suna kiran sunanta da ƙoƙarin ba ta taimako. Da ƙyar Salima ta tuna da waya, ta je da gudu ta ɗauka ta shiga kiran lambar likitarsu mace wacce ke duba su ta sanar mata ba lafiya a gidan, sannan ta dawo ta samu ita ma tata mahaifiyar ƙoƙari ne kawai take yi, don wani irin gumi ke karyo mata da tashin hankalin da ƙarara yake bayyane a fuskarta. Ko a jiya ba ta rintsa ba, a lokacin da Salimar ta tashi tana sallar dare, ta ga mahaifiyar tata zaune. Ta zuba wa waje ɗaya ido, da ta tambaye ta sai ta ce mata rasuwar nan ce ta girgiza ta, shi ya sa ta zauna sosai ta ba ta haƙuri da sake rarrashinta, kafin ta je saman sallayarta ta shiga gabatar da nafilfilun da suka gama zame mata jiki, don Salima babbar makaranciyar Alƙur'ani ce, tana matuƙar ba Musulunci muhimmanci, tana karatun lauya ne, wanda a yanzu take mataki na ƙarshe, kuma mai biya mata yayanta ne, shi ya sa a kullum take ƙoƙarin ɗan dawo da mahaifiyarta kan hanya a kan lamarin yayansu, duk da mahaifiyarta ba ta fitowa fili ta nuna abin da yake ranta, amma ai su ko da ido ta yi magana sun san abin da yake zuciyarta, shi ya sa take saka ta a addu'a tana nema mata sauƙin abin a wajen Allah, don ta san ba komai ke rikita ta ba, sai tunanin yau ko mulki ya dawo hannunsu ba a ɗakinsu yake ba, don da wahala a tsallake manya a diro kan ƙananun gidan, domin kuwa ƙannensu maza ƙananu ne sosai, in dai da ran Ba ƙarami kamar yacce suke masa kiranye, don suna kiran mahaifinsu Ba, sai su ce da yayansu Baba Ba ƙarfi, da ya ji Salimar ce ta sanar da sauran ma suke kiransa haka, ko da iyayensu ba sa so, ita a ganinta idan Ba ƙarami ya samu sarauta su ne a cikin gata ba kowa ba.
A yanzu ma likita kawai za ta zo ta duba iyayensu ita ma ta je ɗakin taro, fatanta Allah ya sa ta zamo cikin waɗanda za su zaɓe shi matsayin uban talakawa, don ba gudu ba ja da baya a san shi ne daidai da mulkin zamaninsu. Halayyarsa waɗanda yake aikatawa na rashin daɗi kuwa ita ta san insha Allah zai daina, zai daina ne zai kuma nemi yafiyar Ubangijinsa a lokacin da lokaci bai ƙure masa ba, don a kullum cikin addu'o'in waɗanda yake kyautata mawa yake. "Ka zauna aka ce mana Yusuf." Shi ne muryar wacce ta fi kowa ba shi mamaki da ya gani a wannan waje, wacce ke cikin ɗakin taron. Duk wani wanda ya isa ya saka shi ko ya hana shi ciki har da yayunta maza da mata, waɗanda rabonsu da ya gansu da idanuwansa har ya manta. Wasu lokutan sukan wuce ta kusan juna a mota, amma ba ya taɓa barin su dai gane shi, kuma rabonsa da ya saida wa masarautarsu mota tuni wani taro da suka yi suka ɗaga hankalin mahaifiyarsa ta yi kuka ya ƙaurace musu a tsarin bangon littafin rayuwarsa. Sai ga shi su ma a tsaye kamar yacce duk wani mahaluƙi ke tsaye, ana jira sai ya zauna kafin su zauna. Zaman da aka ajiye kujera ɗaya tak a tsakiyar filin, ake jira ya zauna, masu ja-in-ja ɗin taron su yi wato Ma. A raunane ya sake duban Ma a idanuwansa yana yi mata kallon "kin san me suke nufi, Ma kin san ba zan iya ba." Amma bakinsa ya kasa buɗewa balle har ya furta wannan kalamai. Hasali ma shi a tunaninsa yaya aka yi ta miƙe ta iya fitowa, wa ya fitar da ita, yaya aka yi suka yarda aka fitar masa da uwa cikin zafin ranar nan, sai kuma lokaci ɗaya ya ba kansa amsa ta hanyar kai dubansa kan Hajiya, wacce ke zaune cikin motar turawa ta asibiti, tana kallon nasa ita ma. Gauron numfashi ya sauke ya shiga takawa a hankali, cike da sabon abin da ya ratsa jikinsa da ƙarfin ikon izzar da Allah ke wanzarwa a duk jinin Bale kankat Jagaba. A hankali ya kai zaune saman kujerar, ya lumshe idanuwansa da kansa da ke sarawa, kunnayensa na jin umarnin da aka ba da daga sarkin gida, cewar kowa ya zauna. Babban wanda ke kare 'yancin talakawan a rukunin mulki ta gwamnati da yawun gwamna da duk wani mai faɗa a ji ne ya miƙe ya ƙaraso, ya miƙa gaisuwarsa wa kowa, sannan ya buɗe baki cike da girmamawa da jajanta babban rashin da aka yi, ya ɗora da faɗin, "Saƙo ya same mu a jiya da dare, a lokacin har mun yi shirin zuwa wajen jana'iza da sanin wanda zai maye gurbin mamacin. Saƙo ya same mu cewar ba shi zai hau ba, yaronsa zai hau bisa tabbacin da likitoci uku suka ba mu cewar, eh lallai sarauta ba tashi ba ce, don rashin lafiyarsa ba wacce zai iya jure hawa da sauka ba ne na cece-kuce da firgicin sarauta na yau da kullum. Ina fata kowa ya gamsu da bayanina kuma ya yarda da maganar. Idan da wanda yake da ja ko tunanin akwai wani lauje cikin naɗi kan wannan bayani, ya yi mana bayani, ta yacce za mu katse komai kafin a yi nisa da maganar." Shiru ya yi sannan ya rinƙa bin kowa da kallo har kusan minti 5, sai ya ɗora da faɗin. Tabbatuwar zancen daga gare ku zai saka ni ajiye jayayyata a filin da ya dace na ja. An sanar mana cewa ganganci zai saka a ba wanda bai cancanci riƙon mulki ba. An ce mana ana so a ba mashayi mulki, shaye-shaye fa ake nufi. Ana nufin shan giya wacce Allah ya haramta shanta, don kuwa duk wanda ya zamo cikin maye zai iya aikata aikin da bai sani ba. An hane mu kusantar kanmu da sha, don sha na saka mu aikata zunubi mafi girman da za mu yi da na sani a rayuwa, har mu koma ga Ubangijinmu. An tabbatar mana rikici na son rai ne, an ce bayan akwai wanda ya cancanci hawa mulki ake so a ba Yusuf Bello. A yau muna tsaye da ƙarfinmu don dakatar da wannan magana. Mulki zai hau wajen da ya dace ne domin riƙon talakawa ake magana ba rayuwar bariki ba. Kamar yacce muka sani talaka riƙonsa sai mai addini, sai mai jin tsoron Allah, wanda zai kiyaye hukuncin Ubangiji ta yanda zai ji kan talaka. Ina da ja da wannan magana. Yana kaiwa ƙarshen abin da ya kawo shi ya koma kujerarsa ya zauna. A matsayinsa na wanda ya isa ya faɗi abin da ya faɗan, shi da kansa ya faɗa zuciyarsa na rawa, sai dai ya zama wajibi a bi komai yacce ya dace, a ba talaka haƙƙinsa don ba za su taɓa bari a ɗora wanda bai cancanci hawa mulki ba. Tun da mutumin nan ya fara magana, maganar daɗi take yi masa, har aka zo abin da zai kira da cin zarafi da mummuna da kuma wulaƙantarwa a gare shi.
A irin wannan lokacin da ake zarginsa da abin da ba ma shi ne aikin nasa ba, don kuwa aikinsa shi dai a saninsa taɓa mace ne, amma ba ya sha, sai dai ba kowa ya san haka ba. A hankali ya maida kansa ya sadda don ba zai iya duban idanuwan mahaifiyarsa a daidai wannan yanayin ba, shin me za ta ji? Yaya za ta ji? Ga 'yan uwanta da ke zarginta da abin kullum, shin yaya za ta iya jurewa? Bai taɓa jin takaicin munanan halayya irin na yau ba. Dama ta sha faɗa masa shi mugun aiki ana kiyaye shi, don idan aka tashi ƙalubalantar ka ba a ware cewar ka yi kaza ba ka yi kaza ba, za a haɗe dukansu ne a yi maka alatsine a duniya, ga shi dai ta sake shi. Assalamu alaikum. Sunana Jabiru jikan Baba Sarki. Ƙwarai ni ma ina ja da maganar ɗora mutumin da ba shi da iyali, wanda ake raɗe-raɗin halayyarsa marasa daɗi, da bai cancanci riƙon daraja irin ta sarauta ba, ba za mu iya ba shi sarauta ba don bai dace ya zama sarki ba. A matsayina na ɗan uwan mahaifinsa wato cousin ɗin Honorable Bello, ina da ja a kan wannan magana. Mutumin da ake yi wa kallon idan sarauta ta kuɓuce daga hannun familin Honorable, hannunsu ne za ta shiga kenan. Wannan shi ne wanda idan ba Yusuf ba Honorable a wannan ƙarni, zai hau karagar mulkin da take ta jini da jini a kansa. Hakan ya sa kowa ya fahimci ma'anar miƙewarsa da kuma ƙarshen furucinsa, ciki har da wacce ta janyo Dala da Goron Dutsen wato Nana. Miƙewa ta yi a matsayinta na mace wacce take uwa ɗaya uba ɗaya da uban wanda ake maganar, wacce duk kunnuwa suka so jin bayaninta, don an san idan aka ce Yusuf an ce ita. Ta yi sallama da mutuntawa sannan ta fara bayani kamar haka. Ƙwarai dukkan abin da aka faɗa a kan Yusuf haka ne, sannan shi ɗin da kansa ba ya son mulkin, don ya san bai tashi barin ayyukan da yake aikatawa ba. Duk wani wanda ya san ahalina ya san muna ɗauke da jarrabawar da ɗaiɗaiku ke cikin tsarewar Ubangiji. Yusuf duk wata masifar lalacewa ta taru a kansa, a wajen wanda bai dube ta a zabure ba. Ɗaiɗaiku ne da suka san kwanan zancen. Hajiya kuwa zuciyarta nan take ta rinƙa sukanta da ƙarfi da ya sa ta riƙe kujerar da take sama, ta runtse idanuwanta tana roƙon Allah ya sa a gama taron nan, kar ta lalata masu, don har jikinta rawa ya ɗauka. Cikin wata murya da ta ɗauka tata ta ce, bayan shaye-shaye har aure ya ƙi ya yi, kuma yana son sha'anin mata tamkar wanda zai bi daba. Rai ɓace Shahid ya zuba mata ido. Haka Ruslan. Ba ta ƙi dakatawa ba ta ɗora da faɗin, da wannan nake roƙon kar a ba shi mulkin ƙasata, don idan aka ba shi ba mu san yaya za ta kaya ba. Ga ɗan uwansa Ruslan, a wajen nan babu wanda bai san waye shi ba, yaro mai mutunci mai mutunta manyansa, ga addini ga shi yana da iyali. Ruslan shi ne ya cancanci zama sarkin ƙasata. Da wani shaƙiyin murmushi Jabiru ya miƙe yana kallon ta ido cikin ido ya ce, to ko ke kika aika saƙon nan ne? Kina nufin kanki ya yi cushewar da za ki sako mana zancen banza a nan? Kina tunanin muna raye za ki ɗauki sarauta? Irin yacce ya kare maganar yana zaro mata idanuwansa da ɗaga mata murya, sai da ta ji tamkar za ta kifa a wajen. Sai a yanzu wani abu ya rinƙa zuwa da dawowa a kanta. Tana tunanin ta yi nasara ashe da sauran rina a kaba. Idan har sarauta ta fita daga hannunsa ita ta san sai ta fi kowa wulaƙanta a ahalin nan, don kuwa ta fi kowa tunƙaho da gobara saboda sarautar nan. Mai Maraɗi kam abin ya girmami tunaninsa, takaici ya gama riƙe masa zuciya, hankalinsa ya yi mummunan tashi, kuma ya sani ne idan har aka yi abin son rai tabbas za a samu ɓacin rai a wajen nan. Asalin shugaban masu kare 'yancin talakawa ne ya miƙe, yana son daidaita hargitsewar da wajen ke son yi, don idan ka ɗauki magana ba a katse ka sai ka isar da saƙonka, kuma idan ka kai ƙara ba a bayyanawa ya kai. Yana ƙoƙarin dakatar da maganar Sultan, Shahid ya miƙe tsaye yana bin kowa da kallo. Daga inda ya jimƙe sandar da ta zame masa ta sarauta za ka gane irin yacce ransa ya ɓaci. A natse ya shiga nufo filin har ya ƙaraso tsakiya. Hakan ya sa daga Jibrin har Nana yin baya sosai, ciki banda shugaban masu kare 'yancin talakawan, don duƙar da kansa ɗan sarakai ba su fara magana ba, kuma yana da damar rarrashi idan har rai ya ɓaci. Don haka a tausashe ya ce, Allah ya taimake ka, ka yi haƙuri da shiga cikin maganar da aka yi, insha Allah ba za a kuma ba.
A tausashe, sai dai kana jin furucin ka san rai a ɓace yake, ya buɗe baki yana dubansa ta saman ido ya ce, "Yaushe muka yi zubewar da za ka tara mu a gabanmu ka zagi jininmu, ko da kuwa kana sanar da yadda aka kawo maka ƙara ne? Ba mu cancanci darajawa ba ko don magabatanmu?" A tausashe ya yi maganar, ya yi ta ne har ƙarshe, yana ajiye wa sarkin bulala, da ƙarfi ya buɗe baki ya maimaita yana iza maganar ya ce, "A gaban sarakan ƙasarka za ka zagi ɗan sarki jikan sarki, kai ɗin ba ka da kara da girmama masu riƙo da ayar Allah, ko za ka mana kutse cikin ganganci ne?" Sarki Shahid ya ɗora da faɗin.